Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 33 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, inda ni Maman Hanif nake karanto muku. Balaraba ma miƙewa ta yi mama sallama. Mama ta ce, har zaki shiga Balaraba, ko don kin ga jakadiya ta tashi? Girgiza kai ta cikin jin nauyi ta ce, ba haka ba ne mama, ina son dan kwanta ne, na ji kaina yana ciwo, alama bacci nake ji. Ayya, to ki tabbatar kin sha magani kafin ki kwanta, kin ji? Ta faɗa cikin kulawa. Balaraba ta ce, insha Allah mama, Allah ya ba mu alkhairi. Mama ta ce amin. Balaraba ta wuce ɗakin ta nitse, idanta a ƙasa. Shi ma idonsa a ƙasa yake, kan rantse cewar ba bacci yake ba saboda yanda ya limshe su. Amma duk wani motsin Balaraba yana gani har ta shige ɗaki. Ajiyar zuciya ya saki, yanayin jikinsa yana sauyawa. Ya rasa abin da yasa yake jin wannan irin sauyin a jikinsa. Matukar zai ga gilmawar yarinyar nan to sai ya ji haka. Amma abin mamaki, idan yana tare da Halisa baya jin irin wannan yanayin. Shi kadai aka bari a falon domin mama ta shiga ciki. Rage hasken fitilar da ya gyara kwanciyarsa, bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkai. Mafarkin da ya daɗe bai yi ba yau ya yi. Balaraba ya gani tare da wannan matar suna cikin farin ciki da annashuwa. Suka zo gurin shi. Kamar kullum matar ta kama hannunsa da na Balaraba ta haɗa guri guda. Ta tafi tana waiwayen su, fuskar ta cike da murmushi har suka daina ganin ta. Balaraba ya kalla sai ya ga tana mai wani kayataccen murmushi. Gashi ta riƙe hannun shi sosai. Cikin mafarkin ya ga yayin da shi ma yake mata murmushi, ya zo ya rungume ta. Farkawa ya yi daga baccin cike da tunanin wannan mafarkin da ya yi. Tashi ya yi a wani irin yanayin jiki ya koma a ɓangaren shi. A lokacin ana kira kiran sallah asuba. A gurguje ya wanka gami da ɗoro alwala, ya sa jallabiya, ya zura takalmi a kafarsa, ya fita da nufin zuwa masallaci domin gabatar da sallah asuba. Uwa da Shamsiya ne zaune gaban wani mutumi zaune akan wani buzu da wasu manya-manyan carbuna gami da alluna irin na ƙarfe a jingina a bango. Yana sanye da riga da wando na wani yadi bulu wanda aka yi wa ɗinkin 'yar shara. Gabansa wani fefe ne katon gaske cike da yashi, yana zane-zane a ciki. Shi kaɗai san abin da yake zanawa. Yana ganin su ya saki fuskarsa, sannu da zuwa kawai yake musu. Suka nemi guri suka zauna suna gaisawa. Amsa yake, hankalin shi na kan Shamsiya. Yashin da yake gabansa ya hau zanawa tsawon minti 5, ya ɗago kanshi yana kallon su. Ya ce, na duba na ga abin da yake tafe da ku. Ina fatan dukkanin abin da aka umarce ku da shi za ku yi ba tare da kun ba mu wahala ba. Wata gyara zamanta sosai ta ce, Allah ya gafarta maka. Da abin da aka umarce mu mu yi za mu yi, matuƙar buƙatar mu dai za ta biya. To masha Allah. Aran ma ya faɗa yana kallon Shamsiya, sai wani limshe ido yake. Gyara murya ya ce, na ga wata yarinya budurwa ga ta nan, ya faɗa yana nuna wani zane da ya cikin yashin. Wata kwalalo ido tana son ganin budurwar da ya faɗa. Murmushi ya ce, ai ba za ki ganta ba, wannan aikinmu ne. Uwa ta yi yaƙi ta ce, Allah ya taimake ka. Ya ci gaba da cewa, wannan yarinyar da na gani na ganta kewaye da wasu taurari masu haske da ɗaukaka, kuma na fahimci a kanta ko ka zo. Shamsiya ta gida kai tana faɗin, haka ne a ran sunanta Balaraba. Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce, ita ce Balaraba, ga ta nan cikin gidan sarauta kewaye da dawakai da bayi. Ga ta nan cikin shiga alfarma, kuma za ta haifi 'ya'ya maza sosai a gidan, ciki kuwa har da sarki. Aran ma ya karasa maganarsa yana duba yashin da ke gaban shi. Uwa saura kaɗan ta saki fitsari saboda jin abin da ya ce. Bakinta na rawa ta ce, yanzu Allah ya taimake ka, babu yanda za a yi a rusa mata rayuwa, a sabauta mata rayuwa, a haukata ta, a maye gurbinta da Shamsiya, ga ta nan a gabanka. Ta karasa magana tana nuna miji Shamsiya. Aran maye wani bazawarin murmushi ya ce, akwai yanda za a yi mana, matuƙar za ku bi umarni kamar yadda na faɗa muku tun farkon zuwan ku nan. Shamsiya ta ce, insha Allahu za mu bi umarni. Ya ce, to yanzu abin da za a yi, ke za ki zauna a guri na tsawon kwana 7, zan fara yi miki wankan magani. Ke kuma, ya faɗa yana kallon uwa, ya ce, ke kuma zan haɗa miki wasu magunguna da za ku je ku yi amfani da shi. Duk rintsi kar ku wuce kwana 7 ba ku gabatar da su ba.
Har in dai kuka bi abin da na ce muku, to buƙatar ku za ta biya. Babu fargabar komai uwa ta ce, ai dama mu domin buƙatar mu ta biya ya sa muka zo gurinka. Za mu bi dokoki insha Allahu. Malam ya janyo wata ƙwarya ƙatuwar gaske tana cike da ɗaurukan magani. Ya ciro kullu uku ya mayar da murfin ya rufe. Kulli ɗaya mika mata ya ce, wannan duk yanda za a yi a je a samu ƙasar kabari wadda aka binne sabuwar gawa. A ɗebo kwasa uku a haɗa da wannan garin maganin. A je har inda wannan yarinyar Balaraba take a barbaɗa a hanyar ta ta wucewa. Matuƙar ta tsallaka to za ta haɗu da ciwo mai wahalar gaske. Babu wanda ya san makarin wannan abu sai ni. Za ta dinga larura a kasa gane kanta. Ƙarshe ta haukace kowa ma ya huta. Uwa ta karɓa tana hamdala ya miƙa mata sauran ɗaurin kan magani. Sauran ɗaurukan magani ya ce, su kuma wannan a abinci ko a abin sha za a bata ta ci. Sunansa shashatau. Matuƙar ta ci to za ta manta wace ce ita. Hannu na rawa uwa ta karɓa tana ta zabga godiya. Ta ce, na gode, nawa ne abin sadaka? Sosa kansa yana satar kallon Shamsiya ce, abin sadaka ai babu yawa. Ki ba da 14,000 domin zan yi sayayyar kayan aiki a ciki wanda za a ba wa mutanenmu. Uwa ta zuge jakarta ta fito da kuɗi ta lissafa tsaf ta cire 14,000 ciki. 17,000 saura 3,000 ta miƙa wa malamin. Karɓa yana washe baki, lalle yau kakarsa ta yanke sa'a. Uwa ta miƙe tana gyara lulluɓinta ta kalli Shamsiya ta ce, ki yi ƙoƙarin bin umarnin da aka baki domin mu samu buƙatar mu ta biya. Kin ji? Na san dai ba zai cuce ki ba tunda malami ne. Zan yi ƙoƙari, ke ma ki yi ƙoƙarin aiwatar da aikin ki. Shamsiya ta faɗa wa uwa. Sallama ta yi musu ta fita daga zauren. Wani munafikin kallo malam yake yi wa Shamsiya, kallo irin na kasan ido. Yara zama yayi ya ce, mu zo nan mu fara aikin mu. Shamsiya ta matsa kusa da malam sosai idan ta tara kan shi. Shi ma kallon ta yake cike da ƙauna ya ce, ɗora hannunki akan yashin nan. Shamsiya ta ɗora hannun duka biyun akan yashin. Minti 2 ya ce, cire hannun naki. Shamsiya ta cire tana dubawa, me kika gani? Ya faɗa a hankalin shi na kanta. Babu abin da na gani. Ta faɗa tana ƙara duba hannuwan nata. Mu gani, ya faɗa idon sa kanta kamar tsohon maye. Shamsiya ta nuna mishi hannun. Wani bazawarin murmushi ya irin na yaudara ya ce, dama ki ai ba za ki ga komai ba, sai dai a gane miki. Na gano miki alkhairi mai tarin yawa, kuma kamar yadda kuka buƙata za ki auri wannan mutumin. Yar uwarki za ta aura matuƙar kin bi umarni. Shamsiya ta gyara zama sosai fuskar ta cike da farin ciki. Ta ce, na gode, na san dama za ka yi ƙoƙari a kaina. Ni kuma na yi maka alkawarin idan na auri ɗan sarki zan kai ka haji da umra kuma zan siya maka gida mai kyau. Malam ya dariya yana limshe idonsa ya ce, na gode ƙwarai da gaske. Ya faɗa yana ɗaukar wani allon ƙarfe da ke jingine a bangon. Da tawada ya buɗe ya fara rubutu. Sai da ya cika allon sannan ya wanke cikin wata roba mai faɗi ya kalli Shamsiya da ke zaune. Ya ce, aiki na farko da za mu fara yanzu, za ki shiga wannan ɗakin na bayana. Ki kwaɓe kayan jikinki tas ki shafe jikinki da wannan rubutun. Ki zauna haka a tsawon awa 3 sai rubutun ya bi jikinki sannan za ki mai da kayanki. Ba tare da wata damuwa ba Shamsiya ta miƙe da sauri ta karɓi robar da rubutun yake ciki. Ta ce, yanzu zan shiga kuwa. Ai ni da abin da aka ce zan yi. Yauwa haka ake son mutum mai bin umarni. Malam ya faɗa yana dantso wani garin magani a hannun shi. Ya barbaɗa a cikin rubutun yana faɗin, maza ki shiga ki fara aiki. Shamsiya ta bunka da ɗakin ta faɗa abinta. Wasu tarkace ta gani a kuntataccen ɗakin kamar bola da wata mitsitsiyar katifa a shimfiɗe ba abin da ya dame ta. Ta tuɓe kayanta ta fara shafa ruwan rubutun kamar yadda ya umarce ta. Tun kafin ta gama shafawa ta fara jin jiri na ɗibanta. Da ƙyar ta gama shafawa don bayan ta ma bai san ana yi ba. Ta bingire a gurin wani wawan bacci ya ɗauke ta. Mintuna 10 malam ya miƙe ya je saka sakata a ƙofar ɗakin. Ya dawo da saurinsa ya shige ɗakin da Shamsiya take. Da sauri ya saki asabarin da ya lulluɓe ɗakin. Wani murmushi ya saki lokacin da ya ga Shamsiya a kwance babu kaya a jikinta, bata san inda kanta yake ba. Murmushi ya ce, dawa ta yi nama. Nan ya shiga aikata masha'arsa da Shamsiya. Wa iyazu billahi, Allah ka kare mu. Sai da ya gama dukkan abin da zai yi Shamsiya bata san inda hankalinta yake ba. Sannan ya sako kayansa ya fito.
Ba tare da ko wanka ya yi ba ya zauna kan buzunsa ya ci gaba da amsar bakinsa kamar yadda ya saba. Tsito da jakadiya Ladi cikin yanayin maganarsa ta 'yan daudu ya ce, Ladi, kin nace dole sai na je gidan nan na yi aiki. Kin san fa gidan sarauta, wallahi duk abin da ya same ni ba zan ƙyale ki ba. Ladi ta ce, babu abin da zai faru sai alkhairi. Akwai shirin da zan maka yanzu. Ga kaya nan na kawo maka irin na hadiman gidan, zaka saka a jikinka. Muna shiga gidan shikenan kuma magana ta ƙare. Tsita ya ce, to shikenan babu damuwa tunda kin ce akwai kulawa, za mu yi aiki yanda ya kamata. Kayan ya karɓa ya sa a jikinsa tsaf ya saje da bayan gidan sarki Almustapha suka kama hanya suka tafi. Tsito duk jikinsa kayan aiki ne, wasu irin layu da ƙananun kosushi da wasu tarkace rankwacakan. Kana ganin sa kasan ɗan bori ne. Wani yake bantaccen ɗaki aka ajiye Tsito. Da ke dare ne babu wanda ya lura da shi a cikin bayan saboda sun san junansu duk yawansu. A daren Hajiya Kulu da Waziri suka shiga gurin shi. Ya cire kayan jikinsa yana zaune daga shi sai jan zani irin na saƙi. Ya ɗaura a kan ƙugunsa. Jikinsa duk layu da tarkacen kayan safi. Wani koko ne a gabansa mai kurzuni-kurzuni da wasu tarkace a ciki. Wasu ciyayi da jajayen yankuna. Duk an soka allura a ciki. Da baya da baya ba su umarnin shiga ɗakin. Suna zama ya fara furje-furje, wata kumfa na fitowa daga bakinsa. Ya miƙe tsaye yana wani irin tsalle yana zagaye su. Baka jin komai sai sautin kayan aikin da ke jikin ƙafafuwansa da hannayensa da wuyan shi. Kacar-kacar. Wasu zantuka yake yi yana tumami a gurin. Ya zaman yan bori a ƙasa. Duk kamanninsa sun sauya. Kana ganin sa ka san ba shi ba ne. Hajiya Kulu ta tsure tana haɗiye yawu da ƙyar. Shi kuwa Waziri farin ciki yake, ya san ƙarshen wahalarsa ta ƙare. Ni ne aljani Makasudu, ɗan gidan sarki Kazaza, jikan sarki Jabubu. Ni ne na gaji sarauta sama da ƙasa. Ni ne nake da mulkin mallaka a hannuna. Na san abin da yake zuciyoyinku duk biyun. Saboda haka kun kawo kukanku inda za a share muku hawaye. Abin da suka ji ɗan bori Tsiti yana faɗa kenan. Waziri ya ce, Allah ya ja zamanin ka, tabbas kai ne ka gaji mulki gaba da baya. Ko a jikin jinsin kuma zuri'ar ku daban take da kowa. Muna fata wahalar mu ta zo ƙarshe. Wani ihu ya zinduma ya kyalkyale da kuma dariya yana faɗin, ka samu mulki ka gama, gobe ka kwana da shirin hawa kujerar sarauta domin zan batar da ɗan uwanka a duniya. Jininsa zan shanye tas. Wannan mataki na farko, bayan na shanye jinin ɗan uwanka zaka bani jinin bil'adama masu ƙafa shida, bakwai kenan. Wannan shine sakamakona. Waziri ya ce, duk za a yi maka, daga yau zuwa gobe zan kawo maka bil'adama ka sha jini ka koshi. Gyaɗa kai aljani Makasudi ya kalla Hajiya Kulu ya ce, ke ma ki je buƙatar ki za ta biya. Za mu sa a tsugunar miki da shi. Wannan yaron da ya tsaya miki a zuciya. Za ki yi yanda kike so ke da yaranki. Ita ma uwar ta sa duk wani abu da take ji da shi za mu sauke mata shi. Amma dole mu bi a sannu saboda tsarin da yake jikinta. A shekarun baya mahaifinta ya ba mu wahala sosai. Na haka dole mu ɗauki fansa a kan jininsa. Hajiya Kulu ta ce, kar ka ji komai ubana, ka faɗi buƙatar ka, ni kuma zan baka abin da kake nema. Aljani Makasudi ya ce, ke ma za ki bani kafa uku shine ladana. Hajiya Kulu ta ce, an gama ubana, duk wanda ka ga yayi maka a cikin gidan nan mace ko namiji ko a cikin 'ya'yana ne kana iya shanye masa jini, na baka. Waziri shi ma ya ce, wannan haka yake, ni ma ka zaɓi wanda kake so cikin 'ya'yana da bayina, na baka ka sha jini yanda kake so. Aljani Makasudi ya ce, ku tashi ku tafi, buƙatar ku ta biya ta duniya dai. Tashi suka yi suka fita da baya da baya. Tun a daren aljani Makasudi ya fara gudanar da aikinsa ta kan mai martaba ya fara jininsa ya sanye tas, aka wayi gari babu shi a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gida ya kace da ihun mutuwar sarki Almustapha. Mutuwar Katsaham ya yi sallama da kowa lafiya, ya shiga turakarsa, liman yana jira ya fito sallah asuba. Shiru abin da bai taɓa faruwa ba. Sarki ne ya shiga ɓangaren mamansa domin nan ne mai martaba yake. Suka haɗu da ita a babban falo, ita ma ta fito cikin wasuwasi da damuwa. Suka nufi ɗakin da yake. Kwance suka gan shi kamar mai bacci, idon sa a rufe. Sarki ya zauna gefensa yana tattaɓa jikinsa, sanyi kalau. Daga hannunsa yayi ya ku.
Daga hannunsa ya ga ya koma ya kwanta ya rab. Shi ba yaro ba ne, ya san mecece mutuwa. Mama Fulani ta zube gurin asume. To masu sauraro, a nan zan dakata. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.